Har yanzu dai muna nan akan batun ƙarin farashin mai ɗin nan. A zamanin baya da aka ƙara farashin mai, a cikin waɗanda suka fito zanga-zanga har da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To sai kuma yanzu sai gashi nan ƙarin man yanzu a nashi ya ninninka yanda lamarin yake ciki. Ko ya kake ganin wannan lamari?
Shi Janar Muhammadu Buhari mutum ne mai ban mamaki sosai, mutum ne wanda yake bai taɓa yin alkawari ya cika ba. Ya taɓa cewa in aka sai da mai fiye da naira 45 an zalunci talakawa. To yau 45 nawa ne a cikin kuɗin mai? Duk abin da ya faɗa a ƙasar nan wajen sukan gwamnatin da ta gabata, sai da ya sa kafa ya yi abin da ya fi wannan. Ya yi magana akan komaɗan tattalin arziki, ya zo shi ma ya taka rawa wajen cewa gwamnatin Jonathan gashi tana wahalar da jama'a, shi kuma ya zo ya ninka wahalar ninkin ba ninki a ƙasar nan. Saboda haka shi kamar abin da na fahimta da shi shine shi mutum ne kawai mai so ya shugabanci Najeriya, kuma ya shugabanta. Kafin ya shugabanta dama bai kattaba komai a ƙasa ba. Na tabbata in kaje ƙasa mai zai ce maka tsarin da ya zo da shi ba zai gyara Najeriya ba. Na farko, cin hancin kansa an ce ya ƙaru, domin alƙalama sun nuna cewa yanzu ma'aikatan gwamnati sun fi sata fiye da da. Sa'an nan da ya ce zai yaƙi din, to kuma ya zo yaƙi ne babu takwabi balle bindiga. Saboda haka a gaban idonsa sai abin da aka dama. La'alla kawai ya zo yaƙi da tsintsiya ne, tsintsiya kuma abin da za ta kashe sai kyankyaso kawai. To saboda haka babu abin da ba wani abu ne wanda ya tsara ya kattaba. Dama bukatan sa a ce shine shugaba. Abin da yasa zaka san haka shine cewa a waɗansu ƙasashen da suke da suka san abubuwan da suke, ƙasashen da suka ci gaba, ƙasashen da suke ƙoƙarin su ci gaba, shugaban ƙasa tun yana neman yaƙin neman zaɓe yake zaƙulo mutanen da za su yi masa amfani. Da ya ji labarin, kamar a Najeriya, da ya ji wani labarin wani farfeso na tattalin arziki a Ondo, zai kira shi tun wannan lokaci, ce zo mu tafi tare da ina so ka zama minista na tattalin arziki ko kuma minista na budget. Idan ya ji wani masani akan noma, zai gayyato shi ce to Allah na so ka abin kaga da ya ci ma jama'a za su zo su faɗa ce wani shine ministan kaza, wani shine ministan kaza, wani. To shi kuma Janar Buhari da ya zo sai da ya wata 6 bayan fa ya nemi shugabanci karo huɗu, a na hudun ya samu, sai kuma ya ce dukkan su ma ni ban san su ba. Ko kuma misali ma ana tsananin rashin zaman lafiya na abin da ya shafi Boko Haram, sai ya kira wayanda shugabannin sojoji, hafsoshin hafsan soja na kasa, hafsan soja na ruwa, hafsan soja na sama, sai ce duk ban san ku ba da. Kan ya ce ba wanda ya sani a cikinsu, kuma shi soja ne. Mukaddara ka je ka ɗauko farar hula ne, sai ce a da can ban san ku ba, lokacin da nake siyasa a zamanin Shagari ko lokacin da muka yi NRC da SDP, ko ƙananan sojojin ba ma wani dalilin sanin ku, amma na raja'a ne akan takardun da aka kawo mana game da ku. To kaga wannan, amma wannan soja ne ya ce duk bai san su ba. To yanzu na Allah ina za a ta ina za a fara? Bai san wayanda za su tsare kasan ba. Sa'an nan ministoci sai da ya wata ɗaya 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 shida kafin a zaƙulo masa su. Wa ya sani a ciki? Eh, akwai wanda ya sani, amma kuma sani shine ha'a ana neman wanda ya kware ne akan wani yanayi kafin ka ɗauko shi. Kana ɗauko ƙwararru ne wanda in ka tuna siyasar Janar Shehu Usman Yar'Adua, lokacin ma da aka wani abin da ake ce masa option O4, A4 sorry, a can kasan Yaraba a Najeriya, a kasan a jihar wani daga cikin Yarbawa a nan ya kada shi. A matsayawa za ka yi ba ma ka shiga ba ne ka dangwala a wani ka abin, amma ya je kada Olu Falae a jihar su. Shi kuma Olu Falae shi ma akwai inda ya kada shi ana. So abin da muke ƙoƙari mu ce shine ka nemo gwanaye su maka aiki. Me ya faru? Yar'Adua ya samu gwanaye ne suka yi masa wannan aikin. Ko mun san lokacin da Yar'Adua ya fara siyasa, ko kuma kafin ma Yar'Adua, sai mu ce Awolowo. Awolowo ya zakulo masana tattalin arziki, sun ba shi shawara ta kowane fanni. Shi yasa ya zama yake da wani team mai ƙarfi wanda da ya mulki ƙasar nan da abubuwa sun canza da ba zama kamar yadda suke ba. To amma yau mu ga mutum yana MD kawai, abin da talaka suke kururuwa ga mai gaskiya. To idan aka samu mutum 100 sai mutum ɗaya ke da gaskiya, zai yi wani tasiri? Gashi yau bai ba. Yana da gaskiyan bai san mutane ba, bai san shi kuma yan uwansa masu gaskiyan ba. La'alla yana da gaskiyan amma ya ce kar kowa ya gaskiya sai ni. To idan ka zo na Allah, idan mai gaskiya ya zo kasuwan makareta, to me za a gani a wajen? Shi kansa in ya ajiye nasa sata za a yi. So abubuwan da ke faruwa kenan a yau a Najeriya. So Najeriya dai bata gane kanta ba, bata san inda ta dosa ba, ko kuma inda suka san inda suka dosa, inda ya kamata ta dosa, ba a ba su daman su nuna abin da suka sani ba. Wannan da shi.
Idan muka dawo ɓangaren batun ƙungiyar 'yan kwadago, sun shirya zanga-zanga akan halin da Najeriya take ciki, wanda na ga yanzu ma abin da ke faruwa ma an ce kotu ta dakatar da shi wannan zanga-zanga. To a Najeriya ya zamanto kaman yana daga cikin tsarin Najeriya.
Yin zanga-zanga yana daga cikin haƙƙi na mutane. To koya kake ganin wannan dakatar da zanga-zanga din da kuma tsara zanga-zanga din da suka yi?
Bai da wani amfani da kotu ta ce wai a dakatar, domin saboda kotun sama ne, kotun ɗaukar ƙara ne ta ce baka bukatan zuwa wajen ɗan sanda. So yanzu abin da kake ƙoƙarin ka ce, la'alla kotun babbar kotu ne da ake cewa High Court, in ita ta ba da wannan judgment, ya nuna bai da wani amfani. Kuma ɗaya kenan. Na farko, su kuma Labour tun zamanin soja aka wargaza mana su, aka lalata su. Tun lokacin da aka samu Ali Ciroma, ya zama mutum ne wanda ke tafiya a rayuwa irin rayuwa ta talauci da rayuwa ta ƙin duniya. Sannan wani lokaci kawai aka shirya su wani Pascal Bafyau suka je suka karɓi sakatariya ɗin da ƙarfi. Daga baya shi Pascal ya zama shine shugaban Labour. Daga nan sai gwamnati ta shiga, idan za ta yi wani abu, dole sai ta kira shugabannin Labour, ko ta sasanta da su, ko da ita ta san yadda ake, sai ga babu zanga-zanga. Daga nan aka bi kuma student union, su ma aka wargaza su. Ya zama na yau a Najeriya da za a ce ana sai da mai ₦1,000 lita, ba ka ganin wa'annan sun yi. Dan kawai yanzu a zauna ne kawai a sha shayi da su, a musu alkawura, shi kenan, magana ta wuce. Saboda haka batun Labour, batun waɗansu student union, duka an riga an gurɓata su. An ba malaman jami'a ƙarfi wanda yake da sun ga wani mutum, gwamnati ta ga wani mutum wanda zai iya zama mata ƙarfin kafa, sai ta gaya shugaban jami'a, sai a kori mutum, kuma sai a daina ɗaukan sa a waɗansu jami'o'i. Da waɗannan dabarbaru da waɗannan rashin basira na shugabanni don lalata tsarin demokradiyya tun kafin demokradiyyar ta zo. To wannan da wannan aka samu aka karya duka waɗansu ƙungiyoyi masu neman yanci. Na biyu, na ɗaya kenan. Na biyu kuma sai aka samu 'yan sanda marasa kishin ƙasa, wayanda yake ba su duba abin da yake doka, suna bin shugaba ne kawai. Da zarar an ce wannan shine president, to suna zuwa su tambaye su me yake so a yi, ba su damu da cewa dokan. Kwanakin baya da shugaba Trump ya ce zai tura sojoji masu buɗe su buɗewa masu zanga-zangan a kabilancin bakar fata, sai shugaban soja ya ce gaskiya shi ba zai ba. Kuma haka aka bai yi din ba, ba su ma fita kan titi ba su sojojin, balle man su yi wannan aikin. Kuma kaga a ƙasar inda aka ba shugaba kowane ƙarfi, zai cire kai, zai kore kai, zai dawo da wani yau, zai ɗauki na baya da kai ya saka ba tare da bisa bin ka'ida ba. To sannan kuma aka koma kotuna, ana ƙoƙarin a lalata kotuna. Yanzu kotu ta zo ta ce ta haramta zanga-zanga, me take nufi? Kotu ta sama, High Court, alhali akwai judgment a appeal court da take cewa baka ma bukatan ka ga dan sanda wani abu, kawai ka fita. Abinda kawai bukatan ka kai da dan sanda shine ka ce dan sanda, "A'a, da Allah za mu fita," abin ya zo ya ba ku tsaro. Abin da kenan yake ba. To yau kuma wata kotu. So gwamnatin Janar Buhari tana so ne kusan dukkan wani tsari na ƙasar nan ta wargaza mana shi, domin kusan kowane tsari yau ya lalace, ya abin nan. Sa'an nan kuma shugaban ƙasa ya ji an yi gobara a wani gari ko ruwa cinye wani gari, ba ruwansa, ya kama hanya ta wata ƙasa, ko taziya ba a yi. Balle kuma shugaban ƙasa a tare kuma matsansa ya je cinye wa mutanen taziya, a gan shi yana kuka ko yana cewa ni ma yanzu ina cikin wani hali na kakani, duk babu. Saboda kasan tana cikin tsaka mai wuya na gaske.
A ƙarshe, ko akwai wani shawara da kake ganin zaka bayar ga su 'yan Najeriya gaba ɗaya da zai zamanto wannan shawara zai taimaka ga baki ɗaya? Saboda misali yanda ake ciki na taɓarɓarewa da wasu al'amura, to kaga maybe akwai wani shawaran da idan aka bayar, wala Allah 'yan ƙasa ana iya ɗauka, ya zamanto an ɗabbaka wannan shawara ɗin, sai ya zamanto wannan shawaran idan aka ɗabbaka shi zai zamanto ya zame ma 'yan ƙasa wani abu. Ko akwai wannan shawara?
In akwai shawara ɗin, ita ce 'yan Najeriya su zama Najeriya ne a gaban su, ba kabilanci ba. Ba wai da an tsaye da ɗan arewa, ɗan arewa ya ce a'a shi ne ba, ba da an tsaye da Bayarabe ya ce shi ne kawai ba, ba da an tsaye da Inyamuri ko ɗan kabilar Ibo ya ce a'a shi ne ba. Mu duba duk wanda za mu kawo, mu auna shi, mu duba shin yana da abin da muke ne nema ya mana. Ba za ka ɗauko ɗan primary school ka ce ya zo ya lecturing yan university ba. To haka al'amura ɗin suke. Na farko, son ƙasan. Dole mu zama muna son Najeriya, so kuma wanda ya kai inda ya kai ganin ka ɗauki Najeriya a matsayin ɗiyarka. Za ka iya sace riga ɗanka ya zo fita makaranta a ce babu riga makaranta? A'a, ba za ka yi ba. So Najeriya ɗin ta zama ita ce a gaba. Kuma a daina duba wai kabilanci, wane ne ni, wane ne abin da ya kai mu wannan matsayin kenan. Don idan da mun duba wanda ya dace ne, to wanda ma suka dace din a cikin wanda suka tsaya ba daga cikin manyan jam'iyyun ba. Wayanda suke manyan jam'iyyun mafi yawa masu ba da kuɗi ne a ba su ƙuri'a. Wannan kuma shine al'amura ne. Saboda haka ma dama ba mu zo mun yarda da ƙasan a matsayinta na Najeriya, waccar yar uwana ne, wannan dan uwana ne, mu dukan mu 'yan Najeriya ne, mu haɗu mu haɓaka ƙasa, mu tsara ƙasa, mu ma mu zamanto mun shiga cikin ƙasashen duniya waɗanda suke yawo A ko ina ana girmama su. To in haka bata faru ba, abin da za sai dai yau a fita daga nan a koma wancan, a fita daga gashi an yi wayo Allah lokacin Jonathan, an yi ho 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 lokacin Jonathan, yanzu kuma ana wayo Allah. Abin da muke gudu kuma ba mu san me zai faru ba idan wata gwamnatin ta zo, domin saboda ba a ɗaukan waɗanda suke son ƙasan, ana ɗaukan waɗanda suke son kansu ne kawai. Da ana ganin kamar Buhari ya fita daga wannan jinsi, to amma yanzu ba mai ce masa talakawan yake so. Don ku in talakawan kake so, in suna shan wahala, kai ma equally kana shan wahala. Na tuna lokacin Shagari da aka yi austerity measures a lokacin Shagari, tattalin arzikin ƙasa ya fara samun tasgaro. Abin da ya faru, sai Shagari ya cire wani ɓangare na albashinsa, ya ce abu na wa'yansu 'yan majalisu ma suka ba da wa'yansu ɓangaren albashinsu. To abin yanzu ya ma yi muni, kamar buhu ne da yana yoyo, sai aka ce to zan yaga ɓangaren riga na don aje a toshe wannan buhu. To yanzu buhun ma ya tsage, ya ɓararrake, abin nan ɗin ma gaba ɗaya abin da ke cikin buhun ma ya watsu kawai, kuma ba wanda ya kula. Shi Buhari ba mu ga ya ba da ɓangaren albashinsa ba, ya ce kai wani lokaci ne kawai zai ce maka yana jin abin yanayin da talaka suke ciki. Zai kula ga kuma yana magana kamar yana dariya. Amma inda ce maka kai yanzu kana zaune ruwa ya ci gidanka a Kaduna, ba za ka na faɗa kana dariya ba. Za ka ga abin da ni ne ma shugaba Buhari, da yanzu na koma sa bakin kaya in nuna cewa Najeriya tana cikin wani tsananin mawuyacin hali. Amma sai ka masu magana da yawun bakin suna cewa a'a, ai za ka iya cin abinci a Kano da ₦3, ai za ka iya cin abinci a Kano da kaza, ai yanzu ƙasa tana kallon amma alhali ga abin da yake ƙasa, amma su kuma suna faɗan ƙarya. Ma dama shugabanni suna faɗan abin da talaka sun san ba hakan ba ne, to kuma akwai matsala. Kuma abin da muke duba cewa tarihi zai zo ya zauna ya rubuta abin da gwamnatin Buhari ta yi. A lokacin ba 'yan sandan da za su kama mai rubutu, ba sojan da zai kama mai rubutu. Saboda ka zama kawai za ka kai rubutun kuma ka faɗa tsakani da Allah ɗin, kuma ka san wahala ake sha. To wannan shine son Najeriya ɗin, son ƙasan. Ko baka yarda da Allah ba, in kana son abu ba za ka cutar da shi ba. Akwai masu cewa a ji kaza, a ji kaza, a ji kaza. To in aka so ƙasan dai tabbas ba za a cutar ba, ka cutar da wanda kake so sai bisa haɗari. To saboda haka in ana son ƙasan kuma a manta da ni Bayarabe ne, ni Bahaushe ne, ni Ibo ne, ni Bafulatani ne, ni kaza, a'a, wa zai iya abu? Ba mu ce kuma kar a yi rashin adalci ba, a ɗauki komai a ba ɗan arewa ko kuma a ɗauki komai a ba Bayarabe ba, a ɗauki komai a ba Inyamuri ba. Cewa muka yi a cikin Hausa a zaɓo wanda ya san abin da yake yi, a cikin Ibo ɗin a zaɓo wanda ya san abin da yake, a cikin Yarbawan a zaɓo wanda ya san abin da yake, shikenan. Kuma ya zama to ana son ƙasan, cewa an kawo ka ne domin kai wa ƙasan bauta, ka bautata ma ƙasan, ka yi mata aiki, aikin da ya dace, ka ba da dukkan abin da ƙasar ta yi maka ta ka koya, ka zo ka ba da don ciyar da ƙasan gaba, ba ka zo ka sa guduma ko wani abu nan kana rusa ƙasan da kanka ba. Wannan dai shine mafita in dai za a bi waɗannan abubuwan insha Allah.